أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'ad, ‘yan uwa musulmi da suke sauraron wannan karatu da kuma wanda za su gani bayan wannan lokaci, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Lahadi, 6 ga watan Muharram, shekara 1448 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Yuni shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalun salati wa atammu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahar da kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu kan dukkan abin da yake alkhairi da kuma kan abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so ya yarda da shi. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, Allah ya mana maganin dukkan fitina, Allah ya yaye mana dukkan damuwa. Yan uwa musulmi, tunda Allah ya riga ya kawo mu bayan sallah kuma an koma karatu baki ɗaya, za mu ci gaba da karanta littattafan da muka saba karantawa. Muna yin tafsirin Alkur'ani Asabar da Lahadi don saboda muhimmancin shi. Sai kuma za mu yi Riyadu Salihin a ranar Lahadi. Sannan kuma za mu yi wato wannan littafi na Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, shi kuma za mu dinga yin shi a ranar Litinin in Allah Maɗaukakin Sarki ya so. Akwai wasu littafai wanda wasu dalilai ya sa mun dakatar da karanta su. Idan mun ƙarasa waɗannan, za mu ci gaba a inda muka tsaya. Kuma a halin yanzu za mu tashi ne shafi na 221, babi na 83. Qala rahimahullahu wa nafa'ana Allahu bi'ilmi. Babu nahyi an tawliyati al-imarati wal qada'i wa ghayrihima min al-wilayat liman sa'alaha aw harasa 'alayha fa'arrada biha. Yace babun nahyi, babun da ke karantar da hani, an tauliyatil imara, daga jibinta shugabanci, ma'ana bayar da shugabanci, wal qada, da alƙalanci, shine hukunci, wa ghairihima, da wasunsu na mukamai, minal wilayat, daga cikin irin wato political appointment, liman sa'alaha, ga wanda ya zo ya samu shugaba, gwamna ko shugaban ƙasa, ko kuma yake lobbying ne, yana mai tambaya, yana mai roƙon a bashi wannan shugabancin, don saboda kaga ya samu kuɗi kenan, ya yi suna, ya samu ɗagawa, ya samu karɓuwa, duk hakan ne kenan yawanci. Aw harasa alaiha, ko kuma wanda yake kwaɗayin muƙami, shugabanci ko wani political appointment, fa'arrada biha, ya tallato kanshi, ya gitto, ya kawo kanshi domin a bashi. Wannan babun yana karanta da mu cewa aikin manzon Allah yana nuna cewa duk wanda ya taho ya haka kada a bashi. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu annahu qala, daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya yarda shi, ya ce: dakhaltu ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, na shiga wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ana wa rajulani min bani ammi, ni da wasu mutane biyu wato daga cikin ƴaƴan ɗan uwan mahaifina. Fa qala ahaduhuma, ɗayansu sai ya ce, shi mai kwaɗayi ne kenan, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, amirna ala ba'd ma wallaka Allah, ka ba mu shugabanci.
Akan wani ɓangaren abin da Allah ya jibinta maka na shugabanci, wani abin da Allah ya baka na shugabanci, tunda ba za ka yi ba gaba ɗaya, kana naɗa mutane, mu ma ka naɗa mu don mu je mu yi. Shine amirna ala ba'd ma wallaka Allahu azza wa jalla, ma'ana ka ba mu shugabancin wani abun da Allah wanda ya buwa ya girmama ya jibinta maka. Wa qala al-akhar mithla dhalik, shi ma ɗayan, tunda dama su biyu ne, shi ma ya faɗi irin haka. Kaga sun fito da maitarsa a fili, kuma wannan yana nuna ba su san hukuncin ba, ba da gangan suka yi ba, dan da sun san hukuncin da ba su tambaya ba. Wa qala, sai manzon Allah ya ce, inna wallahi la nuwalli hadha al'amala ahadan sa'ala. Ni dai ko mu dai na rantse da Allah ba ma cibinta shugabanci ga wanda ya tambayi haka, da wanda ya roki a bashi, wanda da yake neman a bashi shugabanci, mu ba ma ɗaukan shugabanci mu bashi. Aw ahadan harasa alaihi, ko wanda ke da kwaɗayin shugabanci ya zo ya nuna mana ƙarara yana da kwaɗayin a bashi shugabanci, ba mu bashi. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Za a samu wannan hadisin cikin Bukhari da kuma Muslim ta ruwayan wannan sahabi Abu Musa al-Ash'ari. Kaga wannan yana karanta da mu kenan, kai ma sai kai aiki da wannan. Wanda da ya zo yake neman a jibinta mishi wani shugabanci, to kada a bashi. Ko ka fahimci yana da kwaɗayin shugabanci, to kada a bashi, shine zaman lafiya. Kuma duk wanda ya taho ya nema a bashi din, an bashi ma ba zai abin kirki ba. Wanda da aka ba shugabanci ba tare da ya tambaya ba, ba tare da ya nema ba, tare da ya nuna kwaɗayi ba, to Allah zai taimake shi kan yi. Wanda kuma duk ya nuna kwaɗayi, yana ɗaga ido, shi irin do or die affairs sai ya yi, to Allah zai cire albarka. Shi yasa sai kaga kan kaman kan jaki, kafin ya hau shugabancin ya ce zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi komai, duk komai shine zai iya. Yana hawa shikenan, baya tashi tunawa sai sanda aka ce ya sauka ya koma gida, ita ciza yatsa. Wannan haka abin yake. Wannan kitab ɗin ya ƙare, za mu je kitab na gaba, shine Kitabul Adab. Wannan littafin zai karantar da mu abin da ake ce ma ladabi a musulunci. Ladabi a musulunci za mu fara, ya ce mana za mu fara da kunya, sannan akwai tsare sirri. Bacin kunya akwai tsare sirri, bacin tsare sirri akwai cika alkawari da zartar da alkawari. Bayan nan kuma akwai tsare abinda mutum ya saba yi na alheri. Sannan kuma akwai wato magana mai daɗi da sakin fuska a lokacin haɗuwa da 'yan uwanka musulmi. Akwai kuma wato yi ma abokin zance magana da zai fahimta da fito da ita fili ƙarara da nanata mishi don ya fahimta, idan bai fahimta ba sai ta haka ɗin. Sannan kuma akwai sauraron mai magana. Idan wani yana magana ka bari sai ya gama tukuna ka saurare shi, har in ya gama sannan kai ma sai ka yi. Sannan da sauraron malami idan yana wa'azi, da sauraron mai wa'azi idan yana wa'azi. Sannan kuma akwai wato maganan wa'azin kanshi da kuma takaitawa wurin wa'azi, kada a cika da yawa. Sai kuma natsuwa da kawaici. Sai kuma maganan zuwa sallah da neman ilimi, a saniya daga cikin ibada, kuma in za a tafi, a tafi cikin wato natsuwa da kawaici. Sai girmama bako. Sannan kuma sai abu ne mai kyau kai wa mutum albishir da alheri, kuma abu ne mai kyau idan mutum alheri ya same shi ka taya shi murna. To duk wayannan dai su ne abubuwan da ake ce ma wato ladabi, ladabi mai kyau da ke cikin wannan. Sai kuma gabatar da dama akan komai, wannan karamci ne, komai a gabatar da dama. Sai kuma neman zaɓin Allah da neman shawara, kaga duk wannan ya daga ciki. Sai maganar mustahabbi ne zuwa sallan idi, ana son ziyartar mara lafiya, sannan kuma da ainihin yin hajji da zuwa yin yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah, da halartar janaza da sauransu. Idan an bi ta wata hanya, in an tashi dawowa sai a canja hanya, wato don ya zamanto cewa wuraren da kai ibada don su yawaita. Wannan kitab ɗin ƙarshen abin da zai karanta da mu kenan.
Amma za a ɗauka babi ɗaya bayan ɗaya. To babi na farko a ciki shine babul haya, babun da ke karantar da mu wato kunya. Kunya ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Wa fadlihi, da kuma falalan kunya, wal hathi ala takhalluqi bihi, da kuma kwadaitarwa akan mutum yayi ƙoƙari kunya ta zama ɗabi'ar shi. Hadisi na farko a ciki gashi, a ciki ya tara mana hadisai, wato ya kawo hadisai guda biyar. Hadisi na farko ya ce an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Abdullahi dan Umar ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam marra ala rajulin min al-ansar, ya zo wucewa wurin wani mutum, ya zo wucewa alhalin wani mutum daga cikin mutanen Madina, wa huwa ya'izu akhahu fil haya, yana ma dan uwan shi wa'azi akan cewa ya zama mai kunya, ma'ana yana mai wa'azi game da kunya cewa abu ne fa mai kyau musiffanci da kunya. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da'ahu, ka ƙyale shi, ka riga ka isar da sako. Fa innal haya'a min al iman, ita kunya daga imani take. Ma'ana kunya imani yanda ake bayanin shi, wato abubuwan shi, wato kunya na daga ciki. To kaga tunda ko wannan ɗabi'a ce wacce take ta gari, domin siffa ce daga cikin siffofin mu'minai. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, kamar yadda na faɗa yana cikin ruwayan Bukhari da Muslim, kamar ya sun samu wannan ruwaya ne a wajen Abdullahi dan Umar a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya labarta musu abin da ya faru lokacin da manzon Allah ya zo wucewa ya ga wani yana ma dan uwan shi wa'azi game da kunya. Ya faɗi wannan maganar cewa ƙyale shi, a ita kunya daga imani take. Hadisi na biyu, wa Imran ibn Husayn radiyallahu anhuma qala, daga Imran ibn Husayn Allah ya yarda su ya ce, shi da baban shi sahabbai ne. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce alhaya'u la ya'ti illa bi khair. Kunya wato ga musulmi ba ta gadan mishi da komai, ba ta zuwa mishi da komai sai dai alheri. In dai mutum zai riƙi wannan ɗabi'a ta kunya, to za ku ta zo mishi da abin da yake alheri, wanda sai ya dara a sakamakon wannan kunyan da yake da shi. To kaga kunya ta zamanto ɗabi'a ka ce wanda za ta yi controlling maganar da za ka yi, ta yi controlling aikin da za ka yi, ta kuma controlling inda za a ganka. Ita kunya wannan da yana daga cikin aikinta, kuma a yi haka saboda Allah, saboda mutunta Allah cewa yana ganin ka a duk inda kake. Shi ma wannan hadisin muttafaqun alaihi, yana cikin Bukhari da Muslim ta hanyar ruwayan wannan sahabi da ake ce mai Imran. Wa fi riwayatin li Muslim, amma a wata ruwaya wanda Muslim ya kadaita da ita ba ta cikin Bukhari, shine faɗin shi alhaya'u khairun kullu, kunya dai baki ɗayanta alheri ce ita kunya. Aw qala, koko cewa yayi alhaya'u kulluhu khairun, kunya dukkan ta alheri ne. Ma'ana bambancin larabci kenan yanda abin ya samu, kuma kowanne daidai ne, babu gwaranci a ciki. Hadisi na uku ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Hurairah an sama da gare shi ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sab'una, wato imani wata ƙofa ce ta kai 70 da wani abu. Idan ka ji an faɗi kalmar bid'un daga 3 ne zuwa 9, muna cewa kenan 73, ko mu ce 73 ko da 4 ko da 5 ko da 6 ko da 7 ko da 8 ko da 9, dukkan suna shiga cikin kalmar bid'un daga 3 zuwa 9. To imani babi ne, kafofi ne daban, kofofi ne daban, wanda sun kai 70 da wani abu, kusan 79. Ko sahabin yana shakka cewa ya au bid'un wa sittuna shu'ba, ko wani yanki ne guda 60 da wani abu. To Amma koma dai a yaya yake, ya nuna mana imani na da faɗi. Fa afdaluha, amma abin da yafi falala ya fi fifiko a cikin wannan bangarori ko a cikin wannan yanki yanki, qawlu la ilaha illallah, shine faɗin la ilaha illallah, wanda yake nuna ka kore yi wa wani Allah bauta dan bai cancanta ba, ka tabbatar da bauta ga Allah dan shi kaɗai ya cancanta. Allah shi kaɗai za a yi wa ibada, wani shi bai cancanta da a yi mishi ba. Allah shi ne wanda yake bai da abokin tarayya a wajen rububiyar shi, bai da abokin tarayya a wajen sunayen shi da sifofin shi da abin da suka kunsa na ma'ana, bai da abokin tarayya a wajen ibada da ya halicci bayi domin ta. Allah bai da abokin tarayya a wurin rububiyar shi, shine shi kadai ke halitta, shi kadai ya mallaki halittu, kuma shi kadai ke yin abin da ya so da abin da ya nufa da abin da ya zaɓa na wajen sarrafa bayan shi. Shi kadai ne bai da mai taya shi, bai da mai bashi shawara, bai da abokin tarayya, bai da mai cewa da dai kaza kai, ba a ce mishi dan me kai ko dan me ba kai ba. To kaga wannan kalma wacce take yin nuni game da kan cewa Allah makaɗaici ne kuma shi kaɗai ya cancanta a mai ibada, ta kore ibada ga wani Allah, kalma ce wacce babu abin da ya kai ta. To wannan kalmar ita tafi kowace falala. Wa adnaha, amma abin da yake na can ƙarshe, na can baya, wannan muna ganin shi ba komai ba, amma wata ƙofa ce ta imani, shine imatatul adha anit tariq, kawar da duk abin da yake cutarwa ga barin hanya, kamar abin da zai ma mutane rauni ko abin da yake zai bata wa mutane rai dan kasantuwan abin kazanta ne. To idan kawar da shi ga barin hanyar wucewar mutane, to shi ma ka samu wannan dacewa na wata ƙofa ta imani da ka samu wato ribarta. Sai manzon Allah ya ce wal haya'u, to ita ma kunya shu'batun min al-iman, wani yanki ne a cikin imani, ma'ana kunya na ciki. Wannan hadisin shi ma muttafaqun alaihi, ma'ana an samu wannan hadisin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun roci wannan hadisin ta hanyar Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yadda, a cikin sahabbai. Kalman al-bid'u ya ce bi kasril ba'i, da yi ma ba'un kasra a ce al-bid'u, wa yajuzu fathuha, ya halatta kuma a ce al-bad'u, ko dai al-bid'u da yi ma ba'un kasra tare da daure dadun, ko kuma al-bad'u da yi ma ba'un fataha tare da daure dadun. Wa huwa min ath-thalathati ila al-ashara, shine daga 3 zuwa 10, shi ake faɗi ma kalman bid'u. Wa shu'ba, shi kuma shu'ba shine al-qit'a, yanki, wal khasla ko kuma ɗabi'a, wal imata kawarwa, al izala gusarwa, wal adha cuta, ma yu'dhi shine abin da ke mutane rauni yake cutarwa, ka hajarin kaman dutse, wa shaukin da ƙaya, wa tinin da wato tabo, wa ramadin da abin da ya shafi toka, ta iya yiwuwa akwai wuta ma a ciki, wa qaza da kuma ƙazanta wacce ake kyamata, wa nahwi zalika da abin da ya kama da haka, shine a kawar da shi gabarin hanyar wucewar mutane. Wannan hadisin shi fassarar da al-Imam an-Nawawi yayi ma wa'annan bakin kalmomin kenan. Sai hadisi na biyar, wanda shi na ƙarshe cikin wannan babi, ya ce wa Nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu qala, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya yarda shi ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashadda haya'an min al-'adra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi tsanantan kunya daga wato matar da ake ce mata al'adra. Ita ce budurwa wacce aka killace ta, aka raba ta, ba a batta ta zamanto tana gogayya da maza ba. Ma'ana ita ce budurwa wacce hannu bai kai ga taɓa ta, budurwa wacce ba a yadda hannun wani maɓannaci ya taɓa ta, wacce ake kafa kafa da ita, wacce za a kai ta gidan miji wato ta a cikin halin kuɓuta, ta inda ba za ta ja muku abin kunya ba. Ku kai ta gidan miji ya tabbata miji da dangi su gan ku da daraja don kun tsare ta. To wannan yarinya za ka same ta da kunya. To duk kunyar da take da shi, manzan Allah ya fi ta kunya.
Wajen abin da ya shafi magana da yake yi da wajen abin da ya shafi ɗabi'un shi, manzon Allah mai kunya ne. Duk abin da yake yi shine abin da ya kai ƙololuwar daraja, kamar yadda Allah ya bayar da labari, wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan ɗabi'u waɗanda suke masu girma.
فإذا رأى.
Na'am, fi hijriha ko a cikin wato hemarta, ma'ana a cikin ɗakinta. Kamar yadda idan an zo gidanka ba ka yadda a ga matarka sai in za a yi maka aiki a gida ko baƙi za su shigo, za ka killace matarka, to haka su ma 'ya'yanka. Mun gane ko? 'Ya'yanka 'ya'ya mata da suka balaga, haka su ma za ka killace su, za ka dinga kafa kafa da su a koda yaushe, lokacin fitarsu, lokacin dawowarsu. Kuma ba ka yarda su zamanto kawai nan da nan su yi waje, su fita waje su dawo, ba ka yarda da wannan, ana kafa kafa da su. To wannan irin mata da kai wannan aiki na hidima a kansu, za ka same su suna da kunya. Manzon Allah ya fi irin wa'annan matan kunya. Fa idza ra'a shay'an yakrahu, idan manzon Allah ya ga wani abun da yake kyama, arafnahu, mu muna iya sani fi wajihi, a fuskar shi, saboda kunyar shi ba faɗi yake yi ba, saboda manzon Allah yana da haƙuri, yana da juriya. To mu in dai abin da bai so ne muna ganewa a fuskar shi. Mun fahimta ai ko? Wannan hadisin muttafaqun alaihi, ma'ana yana cikin Bukhari da Muslim ta hanyar da ruwayan wayannan manya-manyan jagorori na hadisi su biyu, al-Bukhari wa Muslim. Qala al-ulama, to ga abin da malaman Allah suka ce, haqiqatul haya'i, haqiqanun kunya, khuluqun, dabi'a ce, yab'athu ala tarkil qabih, wanda yake sa ka ka bar mummuna, wa yamna'u min at-taqsir fi haqqi dhil haqqi, kuma yana hana maka yin baya wajen haƙƙin ma'abucin haƙƙi. Wato ba za ka zama can kashin baya ba wajen tsare mai haƙƙi haƙƙin shi. Zai sa ka tabbatar da mai haƙƙi sai an tsare mishi haƙƙin shi. Wa rawaina an Abi al-Qasim al-Junayd rahimahullah qala, mun ruwaito daga wannan malami ya ce, al-haya'u ru'yatul ala, wato ita kunya kallon ni'imomi ne, wa ru'yatut taqsir, da kuma kallon cewa kai ne kai baya. Wa yatawalladu bainahuma halatun tusamma haya'an, a tsakanin su ne ake samun wani hali wanda ake ce kunya. Wato ita kunya yana nan kallon wato abin da za ka yi wanda yake mai kyau, da kuma lura da abin da kada ka zama ƙasashe, kada ka zama ka gaza. To a nan tsakani ne ake samun wani hali, wannan halin nan da ake samun shi, shi ake ce ma kunya. Kunya wato kenan kamar zai sanya wato za ka ɗauki abu ka ba mutum wanda zai yaba, kuma za ka ji kunyan a ce ka bar mutum haka. To wannan halin da ke tsaka-tsaki shi ake cewa kunya. Wannan babi ya ƙare, sai babi na gaba, babu hifzi sirri, sai babin tsare sirri. Shine Hausa suke cewa ai ciki ba dan abinci kaɗai aka yi shi ba. Wato ya zama to kana da tsare sirri, wanda za ka yi hulɗa da shi ya zama mai tsare sirri shi ma. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa aufu bil ahd, ku cika alƙawari. Innal ahda kana mas'ula, lalle alƙawari abun tambaya ne gobe akan shi a gobe kiyama. Alƙawarin da ke tsakaninka da Allah na kamar ibada, na ka tsara addinin shi, na ka ɗaukaka addinin shi, na ka so annabin shi fiye da komai, fiye da kanka da dai sauransu, Allah zai maka tambaya. Alƙawarin da ke tsakaninka da Allah na ibada, Allah zai tambaye ka akai. Alƙawarin da ke tsakaninka na aikin da ka ɗaukan ma kanka na hidimar jama'a, Allah zai tambaye ka. Allah ba zai ƙyale ka ba. Abun nan da kake so ka yi, ka dai ka fi ƙarfin kowa, to amma a gobe za a tsaye da kai kuma Allah zai maka tambaya. Wannan cikin suratul Isra'i kenan, aya ta 34.
Ga hadisi ya ce, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu qala, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya yarda shi ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, inna min asharrin nasi, lalle daga cikin mafi sharri a cikin mutane, inda Allah, a wurin Allah, mafi sharrin mai manzilatan, matsayi, yawmal qiyamati, a gobe kiyama, shi wannan da ke cikin mutane shine mafi sharrin samun matsayi a gobe kiyama a wurin Allah. Matsayin shi ba abin a kalla ba ne ba. Shine ar-rajulu yufdi ila al-mar'ati wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Yace ma'ana mutum kenan wanda yake tarawa da mace, ita ma ta zamanto cewa ta tarbe shi, ma'ana sun amfana da juna ta hanyar tarawa. Mun gane aiko? To kenan wannan yana nufin cewa abin da ya shafi wato aure. Thumma yanshuru sirraha, sannan kuma sai ya zo ya dinga faɗin sirrinta a wurin wata. Kun fahimta aiko? Kamar mutum yana da matar shi ta aure, ya tara da ita, sannan kuma da gari ya waye sai zo yana bayyanar da sirrinta, ko dai wajen ‘yar uwarta ko wajen wani dai makamancin haka. To wannan tsakanin ma'aurata ne, babu maganan wato bayyanar da sirri kan abin da ya shafi irin wannan hali, ba abu ne mai kyau ba. Wannan yana daga cikin wato manya-manyan laifuka, tara wanda mutum ke yi da iyali ya zo kuma yana faɗin shi a kasuwa. Dan da zaran ka faɗi ma wani, ai ka faɗi ne a kasuwa. To wannan wato a gobe kiyama yana da matsayi mai muni a wurin Allah. Saboda haka wanda duk ya san yana yi sai ya tuba ma Allah, ya tuba. Kada mutum ya saki ya zo yana faɗan wannan, ya faɗa ma wata daga cikin wato abokanan zaman ita matar shi su ga wallanta ko su ƙullace ta. Wannan wani sirri ne tsakanin shi da ita. To kaga hakan ba yi da kyau. Allah madaukakin sarki ya kare mu baki ɗaya. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim shi ya rawaito wannan hadisin. Kaga ya haramta abin da ke tsakanin ma'aurata a fallasa shi a fili. Wanda duk yayi haka cikin su biyu zai tarar da mummunan matsayi a gobe kiyama a wurin Allah madaukakin sarki. Amma wanda duk ya tuba, Allah ya yafe mishi. Sai dai tuba shine mutum in ya tuba kada ya sake nanatawa a gaba, ya kuma yi da na sanin hakan da ya yi, ya kuma daina yi, shine tuban kenan. Wa an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya yarda su, anna Umar radiyallahu anhu, Umar Allah ya yarda shi, hina ta'ayyamat bintu Hafsa, lokacin da wato wa take da suna ishi Hafsa ta waye gari ba miji. Mun gane ai ko? Ta zamanto ba miji. Qala, sai ya ce kenan mijin nata baya duniya, ya bar duniya, saboda haka ta waye gari ba ta da miji, ta kuma ƙare idda. Qala, ya ce laqitu Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, sai na tafi wajen Usman dan Affan, Allah ya yarda da shi, kasantuwar shi mutumin kirki. Fa aradtu alaihi Hafsa, sai ne mai tallan diyata Hafsa cewa na gamsu, ina kuma neman ka gamsu cewa zan baka ‘yata aure Hafsa. Ya tafi wurin shi. Kaga babu laifi mutumin kirki da kai mai wannan tallan na ƴarka cewa wane ga ‘yata ba ta da miji, na zo ne ina maka magana ko kana da bukatan aure, in kana da buƙata sai ka ganta, idan ta yi maka sai a ɗaura aure. Wannan ba laifi a ciki, ba an saryar da darajar ta ba ne, ba laifi ba ne ba. Mutumin kirki wanda dama kai ka san shi, in ma dama ya ce ya gamsu, kawai nemo shaidu za a yi, ba wani bincike don saboda ka san halin shi, to ba matsala ba ce ba. Fa qultu, sai na ce mishi, in shi ita in ka so an ka tuka Hafsata binta Umar, in ɗaura maka aure da Hafsa diyar Umar. Abinda Umar ya je ya ce mishi kenan. Qala, sai ya ce sa'anzuru fi amri, to a dan dakace ni, a dan dakata tukuna, zan yi nazari cikin al'amari na. Kenan mun fahimta ai ko? Abinda ya cike ce a saurara tukuna, zan dan yi nazari in ga mai yiwuwa. Falabistu layaliya, Umar ya ce ne ta sauraron in ji me sako kwanaki, sun mallaƙiya ne, sannan sai ya gamu da ni. Faƙala sai ya ce qad badali Allah a tazawwaja yaumi hadha. Mun yi alƙawari da kai na ce ka saurare ni. To abin da ya bayyana a gare ni shine a cikin wannan kwanakin da ba zan yi aure ba. Kai, ka ji maganan manya. Mun gane ko? Ya yi mai talla aure, ya je zauna ya yi nazari ya gabe da buƙata, kuma ya zo kai tsaye ce abin da ne halin da nake ciki a yanzu ba ni bukatan yin aure. To kaga in damu ne saboda nagartar shi kuma sai a yi ta matsa mishi a ce da Allah ka taimaka ma, a'a din da ya ce bai da buƙata sai ka bar shi. Shikenan sai ya rabu da shi. Ba ka da buƙata to shikenan ya rabu da shi, an rufe maganan kenan. Ya ce daga nan tunda shi ya nuna bai da buƙata, ya ce falakaitu Ababakar Siddiqa radiyallahu anhu, sai na je na gamu da Abubakar, wannan bawa wanda yake mafi daraja a cikin wato wannan al'umma bacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakultu sai na ce mishi, in shi ita in ka so an tuka Hafsata binta Umar, in ɗaura maka aure da Hafsa diyar Umar. Fa samata Abubakar, Abubakar sai yi shiru radiyallahu anhu, Allah ya yarda shi. Falam yarji ilayya shay'an, sai bai ce mun komai, kawai shiru kawai yayi. In gane ko? Umar ya zo mai da magana kawai yayi shiru ba amsa, Abubakar bai bashi amsa ba. Sai ce to fa kuntu alaihi awjada minni ala Uthmana, sai na kasance akan shi Abubakar abun ya so samun rai fiye da na Uthman, saboda nagartar Uthman na so ya auri wannan ɗiya, wannan ɗiyata wa Hafsa, kuma dan kasantuwar ta mutuniyar kirki ba ƙaƙa ba mai na yi ba, mutuniyar kirki ta dace da mutumin kirki. To amma da ya nuna cewa shi ya bayyana gare shi ba zai aure ba a wayannan kwanakin, ban so haka ba. To amma tun da zaɓin shi kenan dole in mutunta zaɓin shi. Kun ga irin yadda abin ki ku dinga mutunta ra'ayin mutane. Sai ce na tafi wurin Abubakar, shi kuma da na gaya mai ba amsa, bai ce ka saurare ni ba, bai ce ina da buƙata ba ko ban da buƙata, shiru kawai yayi. Sai ce sai ban ji daɗi ba. Falabistu layaliya, sai na zauna wato cikin jimami kwanaki, shine dare ne masu yawa. Thumma khataba annabi sallallahu alaihi wasallam, sai gashi wanda ya fi su daraja, ya fi su alheri, shi ba ma zuwa na yi wurin shi ba, shi zuwa ya yi aiko ya ce yana neman ta aure, sai shi annabi ya neme ta aure. Fa an kahtuha iyahu, ni ko dama abin da nake nema kenan, sai na daura mishi aure da ita. Falaqiyani Abubakar, sai Abubakar kuma bayan an daura aure da manzon Allah sai ya gamu da ni. Fa qala, sai Abubakar ya ce min la'allaka wajadta alayya, ina tsammanin kayi fushi da ni, hina aradta alayya Hafsata, lokacin da kai min tallan Hafsa, falam arji ilayka shay'an, amma ban baka amsa komai ba, ban dawo maka da magana ta amsa ba. Fa qultu na'am, Umar ya ce gaskiya na ji haushi, ban ji daɗi ba yanda kai. Qala, sai ce fa innahu lam yamna'ni an arji'a ilayka, yanda al'amari yake babu abin da ya hana ni komowa zuwa gare ka in faɗi maka, fi ma aradta alayya, cikin abin da ka tallata mu, illa anni kuntu alimtu, sai dai dan ni na kasance na sani, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama zakaraha, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci ta ambata na buƙata, kuma wannan ya ambata ne ni na ji kai baka nan a wurin baka sani ba, kuma sirrin manzon Allah ne, shi yasa ka gane burs da kai ban ce maka komai ba. Falam akun li ufshiya sirra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma kai dai ka sani ni ban kasance da in yada sirrin manzon Allah, manzon Allah ya sirri in zo in tona, ya ce a ba haji wannan a bakina ba, shi yasa ka ji ne shiru na baka. Walau tarakaha annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da manzon Allah ya bari bai buƙata, laqabiltu hada, ni na karɓe ta. To kaga shikenan magana ta warware ko? Wannan hadisin rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaita. To kun ji irin yadda muke koyan kyawawan ɗabi'u kenan, irin wannan ɗabi'a mai kyau.
Ƙauluhu da ya ce ta'ayyamat, ay sarat bila zawji, ta waye gari ba ta da miji, ko dai mutuwa ko kuma sanadiyar rabuwa za a ce kenan. Ai wa kana zawjuha tuwfiya, kuma dama mijinta mutuwa yayi, radiyallahu anhu, Allah ya shi. Cewa da yayi wajadta, ka ji na a kirjinka, ai ghadibta, ka yi fishi. Wannan ma'anan wannan kalmar kenan. In gane ai ko? Wannan hadisin da ya rage dama mai tsawo ne, akan shi za mu tsaya, sai kuma mako mai zuwa idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu, sai mu ci gaba daga hadisi na 687 in Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama da muka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Wanda muka kuskure, muna roƙon Allah ya yafe mana duk abin da muka yi na kuskure. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.